Ya kamata ka daure ka je ku gaisa. Bai kamata a ce saboda mahaifinka ya rasu shikenan kuma ka yanke alaƙa da dangin shi ba.
Umma, gaskiya dai abubuwa ne suka yi min yawa. Amma ni kaina ina tunanin insha Allahu zan ɗau hutu ko da sati guda ne. Duk waɗanda ya kamata a zazzagaya a yi zumunci, insha Allahu zan zagaya a gaggaisa da kowa. Wai Umma, me kuka dafa ne?
Tuwon samo ne, abin da baka ƙauna ko?
Ai duk da rashin ƙaunar da nake masa, saboda ina jin yunwa gaskiya dai zan ci.
Ai ko lalle yunwa yau ta yi aiki. Yaushe rabanka da ka ci abinci a gidan nan? Ko dai matar taka bata nan ne?
A eh, to ta je biki ne, amma a nan garin ne, so zuwa da daddare za ta dawo insha Allah.
Salaha! Salaha!
يرجى من حضرات ركاب طائرة طيران الإمارات رحلة رقم 1.
Ba kiranka ake ba ne?
Eh, wani abokina ne, in na fita ko na kira shi na fita.
To ai ni wannan na ma rasa me take a cikin. Bari in zubo maka abincin.
To.
Bismillah.
Daga aure na ne ban gane na yi butulci ba. Na yi nisan kiwo ban san abin da na shuka ba.
Daga aure na, daga aure na ne. Zafin rana bai kama da zafin ciwo ba. Komai rintsi ɗan halaka ba zai ƙi tukwici ba. Mai yakana kuwa abadan ba zai ƙi halacci ba. Nuna butulci ba halin mutanen kirki ba. Daga aure, daga aure, daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure na ne, daga aure.
Hamisu. Hamisu. Wai dama har yanzu kana nan baka tafi gida ba? Karfe 11 fa.
To. La ilaha. Eh, a ji kuwa da minti 8.
Ko Zaliha bata dawo ba ne?
A'a, ya kamata a ce ta da yanzu. Bismillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu tashi lafiya.
To sai da safe.
Da safe.
A gaishe ta. Asiri.
Wai yanzu nan ɗin ma da na fito sai da kika biyo ni? Nan ɗin ma na baro miki ɗakin na fito falo sai kin biyo ni?
Kamata ka yanke wannan ɗanyen hukuncin a kaina ba. Ko me nema, kamata yayi ka fito fili ka gaya min.
Me zan fito filin gaya miki? Wane bayani kike tsammani daga wajena? Kar ki yaudari kanki mana.
Haba Hamisu, ni ce fa matarka, Zaliha, abar ƙaunarka. Ni ɗin?
Kin san Allah? Kin san Allah? Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kika takura min zan fita in bar miki gidan nan. Wallahi tallahi. Kalma ɗaya tak kika sake amsa min, wallahi sai na fita na bar miki gidan nan.
Yallaɓai. Yallaɓai, tafiya za ka yi? Da Allah in ba damuwa in zo ka rage min hanya.
Ba wani abu Lami, bismillah mana. Ba komai.
Na gode.
Alhaji, ka san wani abu?
A ina jin ki.
Wallahi tallahi kana burge ni. Saboda ko yallaɓai kana yin abu cikin mutuntawa, kana kyautata min, ni tun da nake ma ban taɓa samun ubangida irin ka ba.
Anya ko wannan ba nema kike ki fasa min kai ba kuwa? Eh?
Ba wani zancen fasa kai, ai gaskiyan abu ne nake faɗa. Ina jin daɗi sosai.
Kin san shi kyautatawa da kike magana ya danganta da yanda mutum ya ƙoƙari ya yi hazaƙa gurin aikinsa da biyayya. Wannan shi ne ya janyo za ki ga duk abin da na yi ni ba wani abu ba ne, matsawar cewa ina kula da ma'aikatana.
Dan nawa.
Wancan?
Eh.
To ya yi kyau.
Alhaji, bari na je.
Eh?
Bari in je.
To shi kenan. Na gode.
Ni ne da godiya sosai da gaske.
A ba wani abun nan ai.
A'a. Da Allah Alhaji, in ba za ka damu ba, mu shiga daga ciki mana ka samu ka ci abinci.
Kar fa ki ɗora ma kanki wahala, me na ɗora ma kanki nauyi kuma?
A'a, ba wani nauyi. Kawai ina so in faranta maka ne ma, ba komai. In dai ba matsala ka zo mu je ka ci abinci.
To shi kenan ba matsala, bari na gyara fakin sosai.
Me haka dan Allah dukkin bikin wani tsorata ne.
Ke da shi muke tare muke da shi.
Wa?
Shi mana a'a mai gidan nawa.
Dan Allah.
Wallahi.
Allah A ki ce akwai kwanan jin daɗi.
Wallahi da shi muke. Yanzu kin san me? Ke bari kawai. Yanzu kin san me za a yi? Ba muna da abinci ba. Ki je ki haɗa abin da ya dace.
Akwai abinci.
A kawo mishi ya ɗibi abinci ya ci abinci hajiya.
Akwai shoki.
A'a, sai an kwarfo mishi ai. Ki je ki haɗo.
Tsaya. Akwai wani abu.
Menene?
A yau ɗin nan nake so a yi komai lami a gama.
Kai to. Kai.
Wannan ya faɗa miki in ji kyakkyawan labari.
Sai ka ce ba ki san ni ba. A'a. Ke je ki kama abinci. Shigo mu je.
To.
Bismillah, ga kujera.
To. Bismillah. Amma fa wajen naki fa yayi kyau sosai ma sosai.
Ai Alhaji ba daga ni ba ne, daga kai ne.
Saboda duk sanda wata ya ƙare ina ganin alert. Ka gani? Ka ga ai ba da gani ba ne.
Wannan ba daga ɓangare na ba ne Jami'a Lami, saboda za a iya cewa daga wajen hukumar gudanarwa ne. Kin ga ƙoƙarin ba da hakki shine yake sa mutane suke ta tururuwar su samu aiki a gurin.
Ai Alhaji, ai baka sani ba.
Idan ina jin.
Matarka ta ji daɗi. Duk wanda ya same ka a matsayin mijinsa ko ba ƙaramin morewa ya yi ba. Ina ma in zama matarka.
Lami kenan ban da ziga kuma.
In ba za ka damu. Shiga daga ciki ka ga irin ɗakin yanda na yi shi. Ka ji?
A ai ina ganin nan ma yayi haka, ai ba wani abu.
Kar ka damu.
Nan ma yayi.
Za ka iya ka zo mu je ka ɗakin. Ka ga yadda na gyara shi.
Can da bambanci ne da nan ɗin ko kuma ya ake?
Sosai. Kai da kanka za ka san da bambanci. Zo mu shiga ka gani.
To, shi kenan mu je.
Mu je?
Je.
Zo mu je.
Kin ga Lami, ki ban maganar nan haka. Haba da Allah. Wai da gaske kike yi? Da Allah. Eh. Eh. Wayo. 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 To, haka abin yake? Eh, to shikenan. Ba wani abu. Alright. Ta, to. Shikenan to.
Sakatariya,
Na'am, ranka ya daɗe.
gaskiya na gaji da jiran Alhaji Hamisu. Har yanzu shiru?
To ka kira shi mana.
To ai na kira shi wayar shi a kashe. Shi zaki ga ina ta jiran sa har yanzu.
Wane layinsa ka kira?
To wani layi ne da shi bayan MTN? MTN ɗinsa na kira mana.
To ai layinsa na MTN tun da safe aka shi yake. Bari na kira maka shi da gulansa.
Gulo kuma?
Na wa alaikum assalam. Na gajiya. A lafiya na ƙalau. Dama abokinka ne ya zo? Yana ta jiranka ya kira ka layinka a kashe. Shi ne na ce bari na kira mashi kai. Ba komai, lafiya na ƙalau. Love you too. To shi kenan. Sai ka zo. Okay. Okay, bye bye.
Sakatariya, kina nufin Alhaji Hamisu yana da wani layi bayan MTN line ɗinsa?
Na'am. Gashi na kira shi, kar ka damu. Yana zuwa yanzun nan.
Ah, amma ni business partner ɗinsa ban da wani layinsa sai ke?
Yana zuwa, kar ka damu. Ai ni ta musamman ce.
Gaskiya ruwa baya tsami banza Zaliha. Tunda kuka yi aure da Hamisu, baki taɓa gaya min irin waɗannan abubuwan ba. Saboda haka yanzu ma ba zan yarda da ke ba, har sai na ji ta bakinsa.
Wallahi na rantse da Allah Umma ba abin da na yi masa. Kwata-kwata bai cin abincin gidan nan, bai kula ni, ya ɗauke min wuta.
Amma dai wannan abin akwai ban mamaki. Ko shi ne ya dawo?
Ina ga shi ne ya dawo.
To, bari ya shigo in ji abin da zai ce min. Amma idan har ke ce baki da gaskiya, kin san ba zan raga miki ba ko?